Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a shafin Adam A. Zango na Facebook na hango wannan rubutun da ya wallafa minti 16 da suka wuce. Na kama matata da
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Adam A. Zango ya fallasa asirin matan da ya aura. Rikici ya ɓarke a TikTok bayan G-Fresh ya ɓata Fatiha. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Adam A. Zango ya yi tereren bankaɗa wa jerin matan da ya aura kuma ya rabu da su. A wani faifan bidiyo dai da aka gudanar a shafukan sada zumunta, an ɗauko hotunan wani rubutu da Adam A. Zango ya yi a shafin sada zumunta, inda yake bayyana cewa lalle matan da ya aura ba na gari ba ne, na banza ne, sannan kuma su ne ba sa kiyaye mutuncin kansu, wanda hakan ne ya kai ga Adam Zango rabuwa da su. A cikin abubuwan da Adam A. Zango ya bayyana dai ya ɗaga mutane hankali, inda wasu suke ganin cewa bai kamata yana zuwa yana tona asirin abun da ya riga ya wuce ba, wanda hakan bai dace wa mutum irin shi ba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku ainihin fallasan da Adam Zango ya yi wa matan nasa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a shafin Adam A. Zango na Facebook na hango wannan rubutun da ya wallafa minti 16 da suka wuce. Na kama matata da laifin ɗan malele, wato lesbian kenan ko? Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. An tura min bidiyo na batsa da matata ta yi da kanta a kan in biya 1 million ko a saka a duniya. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Na kama matata da cin amanata da ɗan uwana, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu ƙazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min maza nawa ne masu imagine da za su iya haƙuri kamar yadda na yi. Idan kuna buƙatar shaidu, ku rubuta min a comment section. Wato wannan rubutun na Adam A. Zango da wayannan maganganun da ya faɗa ko da rubutun nasa ya ƙunsa, wato akwai tarin kurakurai masu yawa a ciki, wanda wato wannan yana ɗaya daga cikin illoli da social media ta yi wa rayuwarmu. In the sense that komai namu yana bayyana ba tare da muna kiyaye abin da wannan abin zai iya taɓa rayuwarmu da shi ba. Kafin zuwan social media, akwai mutane da irin waɗannan abubuwan sama da irin wannan abin ma ya faru da su a rayuwarsu ta aure. Amma kafin zuwan social media, babu social media, mutane ba san me duniya take ciki ba. Haka zalika a yanzu haka ɗin akwai gidajen da far and far beyond wannan abin da ya faɗa yake faruwa. Amma sun zaɓi su rufe asirin kansu da su zo social media ko su zo kai wani ko abokinsa ba zai gaya ba. Barantana magana wai social media. Yanzu shi Adam A. Zango, ni ban san menene abin burgewa, ban san menene abin wato burgewa da yasa ya rubuta wannan akan abin akan iyalinsa ko rayuwarsa ba. Baya ma gudun cewa ko ai masa gori ko dan saboda shi kansa ma da 'ya'yan da ya haifa, ai bai kamata ya rubuta. To amma kan mutane sun zama kamar mahaukata, wato suna yin abu ba tare da suna tunanin menene wannan abin zai iya ja musu in their future life ba. So wato idan ka kalla ta idon basira da hankali da tunani da Allah ya wa ɗan adam, za ga akwai tarin kurakurai a cikin wannan wallafar. Muna fatan nan gaba Adam A. Zango ya mutunta kansa da 'ya'yansa da rayuwarsa, ya kiyaye kansa daga irin wayannan abubuwan. Ba na jin haushinsa dan yayi, saboda rayuwarsa ce haka ya zaɓi yayi, amma akwai kuskure a cikin wayannan abubuwan da yake yi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke a shafukan TikTok bayan G-Fresh ya ɓata Fatiha. Labarin dai ya yi ta yaɗuwa a shafukan sada zumunta kamar wutar daji, wanda hakan ya jawo G-Fresh ya sa zagi da tsinuwa, wanda hakan ta taɓa martabar da ake masa kallo. G-Fresh dai a wani show da suka gudanar, wato wasan sallah a wannan shekarar, an ga G-Fresh yana karanta Fatiha yana ƙoƙarin yin addu'a, wanda hakan ne ya jawo Fatihar ya ɓata ta gaba ɗaya, wanda jama'a da dama suke cewa wannan shaƙiyanci ne ko kuma baya da ilimin addinin da zai iya faɗan kalmar daidai. Lalle wannan abu ya jawo cece-kuce ba kaɗan ba, inda jama'a da dama suka dinga zagin G-Fresh kan cewa bai dace yana yin irin waɗannan abubuwa ba.
Wanda hakan ne ma ta saka yanzu haka wani ya yi sharhi kan wannan lamari. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kowa ya ce amin. Allah ya ji kan mama da su.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M. Shadda, barkamu da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun sha ruwa lafiya. Dukkanin ibadodin da aka gabatar a cikin wannan wata da ya gabata na Ramadan, Allah muke roƙo ya sa mun yi karɓaɓɓe, Allah karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana daga cikin bayin da suke dacewa da dukkanin alkhairan da ke cikin watan. Allahumma amin. G-Fresh Alamin, ban taɓa yin bidiyo ina tunanin personally saboda kai in ce in yi kira ba. So na yi bidiyo kwanaki saboda issue da yake ta faruwa tsakaninka da iyalinka, na ɗan yi nasiha a kai. So yau ga wani bidiyo zan yi domin ka. Dalili biyu yasa zan yi bidiyo. Na farko akan in ɗan ja maka hankali, na biyu kuma akan ita baiwar Allah nan da ta rigaye mu gidan gaskiya, wato Hajiya Saratu Gidado. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mata dukkanin kurakuranta, Allah ya mara zuri'ar da ta bari. Wasu suna cewa tana da yara, wasu kuma a wani interview da na ji na ji an ce ba ta taɓa haihuwa ba. So in tana da zuri'a, zuri'ar da ta bari Allah subhanahu wata'ala ya mata albarka, Allah ya raya ta, Allah subhanahu wata'ala ya sa tana kyakkyawan matsayi. Na farko abin da ya kwaɗaitar da ni in baka shawara G-Fresh, bai zama dole duk abin da ya shafi addini sai ka sa wasa a ciki ba. Addini ba abin wasa ba ne. Kwanaki ka yi sallah wanda wasa ya shiga ciki, ba daidai ba ne. Abin ya zama ta trending. Ka zo ka yi wani bidiyo ka ce a maka uzuri kana jin yunwa ne, wanda yunwa kaɗai a addini, saboda ba wani addini mai sauƙin addinin musulunci. Wallahi babu. Duk inda ka ga matsi da takura to kai ka sa kanka. Amma shi Allah subhanahu wata'ala a ko'ina ya nema mana sauƙi. Hatta azumi sai aka ce in kana da lalurar rashin lafiyar da ba za ka iya yi ba ka haƙura da shi. Bayan ka samu sauƙi ka rama. In ma ba ka iya ramawan sai aka ce ka ciyar. So wannan sauƙi ne. In kana fagen tafiya an ce ka aje azumi. Wannan sauƙi ne. So sallan ma in kana jin yunwa da za ka iya zuwa ka je ka yi sallan cikin wani yanayi ba za ka samu natsuwa ba, sai aka ce ka fara cin abincin yana gaba da sallah. So uzurinka da ka kawo, it was a flexi excuse. Ka kawo ka ce wai a maka uzuri dan mutum yana da ɗaukaka ba uzuri kenan, kana jin yunwa ne kaza kaza bla bla bla. To yanzu kaga stage ka hau za ka yi performing na sallah. Wa ya sa ka dole sai ka karanta Fatiha? Wa ya aike ka? Su da suka gayyato ka ka zo ka yi wasan sallah, sun gayyato ka a matsayin malami ne ko sun gayyato ka a matsayin ɗan comedy da mutane duniya ta sani a TikTok ka zo ka ba mutane nishaɗi? Wa ya aike ka? Wa ya aike ka? Ka kawo, ka yi ƙoƙari ka kawo Fatiha don ka sauke kanka daga maganar da mutane suke ta yi, ya kamata kar a yi wasan sallah saboda mutuwan baiwa Allah nan kaza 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 kaza. Fatihan baka kawo ta daidai ba. Fatihan ka ba daidai ka kawo ta ba. Ba daidai ba ce. Kaga kuma daga ciki banda kuskure gurin karatun, ka zo kawai daga ƙarshe yanda ka karanta gairin maghrubi ne ka ce ko sai wala dali ka sa wasa a ciki. Ba daidai ba ne. Mu daina wasa da addini. Wallahi ka daina wasa da addini. Addini ba abun wasa ba ne.
Kur'ani ne fa kake karantawa. Kur'ani ne fa. Fatiha sura ce daga cikin surorin Alkur'ani. Sura ce daga cikin surorin Alkur'ani. Kuma a kan stage, hey, ba karanta ta akan stage din shine matsalan ba. Wasan da ka sa. Na farko ba kawo ta daidai ba, kuma ka zo ka sa wasa ba ka kwanta, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Duk abin da bai shafi an kawo ka, ka zo ka yi performing ɗinka, ka zo ka yi performing ɗinka ka tafi, ba dole sai ka karanta Fatiha ba. Ko tunda in gurin da ake buƙatar a je a yi karatu ne, ba kai ba irin ka iri na za a nemo ba. Akwai malaman addini, su za a nemo su zo su karanta, wanda dama alarammomi ne, sun ɓangaren su ne, field ɗin su ne. So wannan kenan. Allah ya ba mu ikon gyara. Sai mutane suna ta mun magana, ba su ji na ce komi akan mutuwan baiwar Allah nan ba. Ban yi bidiyo na yi kaza ba, me ra'ayi na akan maganganun da ake ta yi? Wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Har akwai wanda ya ɗauko maganan Dr. Hussaini. Dr. Hussaini sunan shi ko? Dr. Hussaini ko Malam Hassan, oho. Wani ɗan Islam kamar yana Iran ne ko? Ko wace ƙasa yake ne? Wani bawan Allah a TikTok wanda yake yawan maganganu haka. So ba komi ba ne in ya faru dole sai an bi mun fito mun yi magana, wannan ya fito. Akwai abin da kake so ka ce, in ka ji wani ya fito ya yi magana, shikenan, baka da buƙatar ka ce. Kai ladan niyan daman mu muna yi, muna faɗi ne mu ba da shawarwari, ko inda yake aka ga muka ga kuskure mu ƙoƙari mu gyara, inda mu ma aka ga namu a gyara mana. So bai zama dole komi a rayuwa sai ka fito ka yi magana ba. So amma tunda na samu daman in yi bidiyo yau, to bari in yi magana a kai. Ni ba ni daga cikin duk wanda suka sani suke bibiya na a TikTok, ba ni daga cikin waɗanda suke fahimtan, ba ni daga cikin wanda suke da fahimtan jingina ma musulmi wata kalma mummuna. Gaskiya ba ni da wannan ra'ayin. Saratu Gidado Daso, Allah ya karɓi rayuwanta, ya zama lazim duk ɗan uwa musulmi, duk musulmi mai hankali ya kyautata mata zato. Saboda dalilai da suka haɗa mu da ita shine musulunci, ‘yar uwanmu ce musulma, ya zama dole ka kyautata ma ɗan uwanka musulmi zato. Ko aƙidan ka ɗaya da shi ko ba aƙidan ka ɗaya da shi ba, ko kana son shi ko baka son shi. A addu'o'inmu da muke gabatarwa da dama muna sa ‘yan uwanmu a cikin addu'o'inmu ma ba mu sani ba, saboda ba mamaki kalma ce ta Larabci muna da yi ne kawai ba mu san me ya fassara ba yawancinmu. So wannan kenan. Sannan ko ba komi mata ce wadda ake faɗan alkhairanta, a ce ba ta da abokin faɗa kaza kaza, kuma ga hanyoyi da ta ɗauko muna kallo, duk wanda yake TikTok, na jin ƙan marayu, taimakon almajirai, kaza kaza kaza. Za ta shiga nan, ta shiga nan, ta nemo kuɗi, ta fito, duk da celebrity ce ita, duniya ta santa, ta fito tana roƙo ba akan abin da za ta sa aljihunta ba. Ya za a taimaki ko of recent kafin ta mutu tana cewa 'yan dugui-dugun dasanta ba su da kayan sallah, tana roƙo dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Allah a taimaka a tura musu wani abu su fita su je su nemo musu yadda kowane yaro zai sa kaya ya je idi, su ma su sa sababbin kaya. Tana dafa abinci ta ciyar da almajirai, marayu da sauransu, ta ce har makota. So da wannan kaɗai ba za ka kyautata mata zato ba? Sannan ta mutu cikin watan Ramadan. In fact, har ta yi sahur na wannan azumin 30 da muka cika, Allah ya karɓi rayuwanta. Ta yi sahur ta je ta kwanta, Allah bai yi za ta tashi ba. So ya zama dole mutum mai hankali ya kyautata mata zato. Sannan kowa fa in za ka bibbi ka bibbi abubuwan da muke yi a ɓoye ne, su nasu ake gani ba. Kai da kake magana akan ta kana jingina mata maganganu marasa kyau, kana da abubuwan da kake yi a ɓoye wanda ba a gani a zahiri, ba ka fito da shi kyamara. So muna kyautata mata zato, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah subhanahu wata'ala ayyukanta na alkhairi ka karɓa, inda kurakuranta suke Allah ka yafe mata, mu ma Allah ya kyautata namu zuwan bayan nasu. Wannan shine ni abin da zan ce a taƙaice.
Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu da hannuwanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.